To fa, labari zafi zafin shi, kamar yadda dakarun juyin juyi halin musulunci na ƙasar Iran suka alkawarin cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai, ko shawara ta bada aka kawo musu hari, sai sun kaddamar da munanan hare-hare ƙasan. A halin yanzu makaman dakarun juyin juyi halin musulunci na ƙasar Iran ya fara sauka a sansanin sojojin Amurka da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai. A yau ba hare-haren da dakarun juyin juyi halin musulunci na ƙasar Iran suka kai ba wanda suka saba kaiwa bane. Bayan sun gama kaddamar da hari a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai, sannan kuma sun kaddamar da hari a Qatar, sannan kuma sun kaddamar da hari a Oman, kuma sannan sun kaddamar da hari a Jordan, kuma sannan sun kaddamar da hari a Kuwait, sannan kuma sun ƙara kai wasu munanan har-hare a ƙasar Bahrain. A ta nan ɓangaren ƙasar Iran kuwa, za ku cewa wani daga cikin majalisar dokokin ƙasar Iran ya ce idan har dakarun juyin juyi halin musulunci na ƙasar Iran ba za su kai hari kai tsaye cikin garin Amurka ba, to su ci gaba da kai hari ƙasar Isra'ila. A rahotannin ya ƙara da cewa idan har suka kai hari ƙasar Isra'ila, hakan zai mu Amurka ciwo sosai, ta ji zafi. A halin yanzu fa da nake muku bidiyon nan, ƙasar Iran ba wai ta gama kaddamar da hare-haren da ta niyya bane. Ku yi liking, ku share ɗin bidiyon nan, mu haɗa a bidiyo na gaba. Duk abin da ya fito game da jamhuriyar musulunci, Isra'ila, Amurka, zan fito in sanar da ku.
Shugaban koli na addinin ƙasan Iran, Ayatullahi Mujtaba Ali Khamenei, ya ce sai ya ɗau fansa na kisan da aka yi wa baban shi. A bayan an kammala jana'izar Ayatullahi Ali Khamenei marigayi, shi ne ainihin wato ɗan shi da ya gaje shi ya fito ya yi wannan jawabi cewa sai ya ɗau fansa. Domin ɗau fansan ainihin wato kisan Ali Khamenei, ya ce ainihin wato batu ne na ƙasa, wato batu ne na mutanen ainihin wato Iran, kuma dole ne a biya wa ainihin wato mutanen Iran bukatunsu, in ji Mujtaba Ali Khamenei. Yanzu haka da nake muku magana, wato Trump ya tsorata, shugaba Trump ya tsorata, yana cikin ainihin wato razana da razani da firgici a yanzun haka da nake muku magana. Wadda a dalilin haka ya kawo sauye-sauye, ma'ana ya sa an yi waɗansu sauye-sauye a fadarsa na White House. Jami'an tsaronsa yanzu an caccanza su da masu yin masa girki. Masu yi wa ainihin wato shugaba Trump girki yanzu da yawa an canza su. Sa'annan kuma ainihin wato an hana Trump shiga waɗansu jirage yanzun nan da yake amfani da su a matsayinsa na shugaban ƙasa saboda dalilin tsaro. Daga cikin jiragen akwai jirgi wanda ainihin wato ina ga sarkin Qatar ne ko ya bashi, yanzu haka an hana shugaba Trump amfani da wannan jirgi. Saboda haka Trump yanzu yana cikin wato firgici da razani. A to ya za a yi ya zama haka? Shi wancan da aka kashe shi ba rai yake da shi ba? Shi wancan da aka kashe shi, shi ma ba ainihin wato mutum ba ne? Ai bai kamata a ce wai yana jin tsoro ba. An ce in ka kashe mutum, to kai ma za a kashe ka wata rana, ko da ba a kashe ka ba, wata rana kai ma za ka tafi. Saboda haka wannan shine update da yake akwai yanzu. Saboda haka menene shawaran ku game da wannan al'amari? Kuma wani fata ne za ku yi wa ainihin wato Mujtaba Khamenei? Ku yi sharing wannan bidiyo.
Wannan sanatan ya mutu tsakanin awa 24 da zantawar shi da ɗan comedy na ƙasar Ukraine. Wannan shine ke goyon bayan a ci gaba ba ƙasar Isra'ila makamai suna yaƙar Falastinawa da sauran mutanen Lebanon. Wannan shi ke goyon bayan a ƙaƙaba ma ƙasar Iran manya-manyan sanction, sannan kuma a ƙaƙaba ma duk wasu ƙasashe waɗanda ke sayan manta manya-manyan sanction. Wannan shine ke goyon bayan aka jibga ma ƙasar Rasha manya-manyan sanction a ƙasar America. Sannan wannan shine ke goyon bayan a kori 'yan gudun hijira a cikin ƙasar America. Sannan kuma wannan shi ɗaya guda gudan shi shine ke son a kori 'yan gudun hijira. A kwashe 'yan gudun hijiran da ke shigowa a ƙasar America a mai da su zuwa ƙasashensu, sannan kuma a dakatar da dokar da ta ba da damar za a iya karɓar wani ɗan gudun hijira domin a taimake shi idan ya yi gudun hijira daga wata ƙasar shi. Wannan mutuwar shi sai dai mu ce farin ciki ce ga mutanen duniya, farin ciki ce ga musulman duniya. Sannan kuma akwai bincike mai tsauri akan yadda mutuwar shi ta kasance, kasancewar yayi mutuwar fuji'a bayan ganawar shi da Zelensky na ƙasar Ukraine.